Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko halin maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da sauri ya yaye labulen ɗakin don ya ƙara tabbatar ma kansa. Take kuwa ya ga har hasken alfijir ya keto, gari ya fara wayewa. Sai hankalin shi ya ƙara tashi, musamman da Zainab ta turo masa saƙon ba sai ya zo ba. Don sun daidaita da mutumin, yanzun haka ma suna hanyar gida. Saboda mijin Anty Fati ya turo direba ya ɗauke su, kuma duka za su zo gidan. AM ya shiga cikin tsananin tashin hankali, ya juya ya kalli Juwairiya da take jin duk abin da yake faruwa. Ga jikinta sai ƙyarma yake yi, har ta fara haɗa haƙori kaf-kaf. Sai tashin hankalinsa ya ninku, ya kuma rasa tunanin da zai yi. Hannunsa ya sa ya tallafi kansa. Can kuma ya shiga shafar suman kansa yana tunanin mafita. Don shi babban tashin hankalin shi da Zainab ba ita kaɗai za ta dawo ba, ya san cewa za su zo ne don su rarrashe shi. Wayarsa ya zaro ya kiranta, ringing ɗaya ta ɗauka tana kashe murya ta ce, "Hello habibina, ai mun kusa ƙarasowa gidan." Wata uwar tsawa ya daka mata da ya firgita ta ya ce, "Ni ko Zainab, wallahi in kika shigo gidana da waɗannan dabbobin sai na yi miki mugun rashin mutunci. Don haka ki ce musu kowacce banza ta kama gabanta. Tunda su mahaukata ne, kuma za ki dawo za ki ga abin da zai faru. Allah ya sa su yi gangancin shigowa gidan." Da fushi yake magana tamkar tana gaban shi, don iya abin da zai yi kenan ya hana su shigowa cikin gidan. Zainab ta yi shiru da waya sororo a hannunta, ta rasa ya za ta yi, ga shi ta gama koɗa kanta ta isa da shi. Don sun nuna ƙin zuwa saboda sun san halin shi ba kamar mazajensu yake ba. Kai direba tsaya, wallahi Zauji yau rashin mutunci yake ji. Kun ji abin da ya ce? Ta faɗa a kunyace tana kallon su. Me ya ce ɗan rashin mutuncin? Anty Fati ta tambaya don ta san za a rina sanin hali. Gaskiya kowace mace ta tafi gidanta. Wai kowace mace ta tafi gidanta, ku sauke ni a nan kawai. Ina ga 'yan iskan 'yan uwansa sun zuga shi ne, amma da amincewarsa na tafi Dubai. Yanzu yana faɗa min kar ku zo mishi gida. Ta faɗa a kunyace don ya ba ta kunya, ga shi ta gama zuƙa musu ƙarya. Kar ki yadda Zee ya haɗa ki ya hana ki fita. Kin ga dai irin ribar da muka samu, ki nuna mishi turjewarki. Anty Fati ta faɗa cikin maganar zuga, tana son ta ƙara zuga ta don ta shirya duk abin da yake ji. Ke ma kin san halina, kawai ba na son ya wulaƙanta ku ne, ku je kawai, ni wallahi akan sana'ata zan iya haƙura da aikin gwamnati, bare kuma ya ce zai kawo min cikas. Anty Maryam da bata ce komai ba, ita ma tana tunanin abin da za ta tarar in ta koma. Sai yanzu ta yi magana ta ce, to ki rabu da shi mana, yanda kike da kyan nan, ai kin san kina fita za a wawushe. Wani mugun kallo ta mata tamkar za ta kai mata duka ta ce, ka ji Anty Maryam da maganar banza. Ni da Hubbi ai mutu ka raba takalmin kaza. So kike na kashe aurena na je na auri mai mata ko wanda zai yi min kishiya nan gaba? Hakan ma ba zai yiwu ba, don ni da kishiya ko a lahira ba na fata. Kuma zan iya yin komai a kanta. Ni da ita yaƙi ne tsakaninmu. To ki tafi mana, ga shi har yanzu ana yayyafi kuma kin buɗe mota kin tsaya kina ta zuba. Don kawai an miki maganar kishiya, duk da family ɗinmu ba a mana kishiya. Amma Zee, ki rage kishinki. Ke da mijinki baya haihuwa, wace mace za ta zauna da shi? Ai sai ke 'yar wahala. Dariya ta tana ɗaga musu hannu ta ce da ƙarfi ta yanda za su ji ta don motarsu ta fara tafiya. A huta gajiya, a haka nake son abina kuma sai mutuwa za ta raba mu. Kayana zan shigo na karɓa. Sannan ta juya da nufin ta shiga gida yayin da gabanta yake dukan tara-tara. Don ta san ba za su kwashe ta sauƙi ba. AM ya juya da nufin ya yi ma Juwairiya magana, amma sai ya ga ba ta a cikin ɗakin. Har ya fara taku zai bi ta, sai kuma ya dawo jikinsa na rawa da shi kansa ya kasa gane kansa. Yana jin wani canji a jikinsa. Sai kawai ya nufi cikin bayi don ya tsarkake kanshi ya sallah. Amma sai ya fasa jin ana buga gida.
Jin ana buɗe gida da alamun Zainab ce ta shigo. Da sauri ya ƙarasa gurin window ya buɗe, Ilai kuwa ita ce ta shigo da gudu saboda ruwa da yake dukanta. Girgiza kanshi ya wuce cikin bayi da sauri don ya san in Zainab ta same shi a haka za ta fahimci wani abu. Kuma rashin mutunci yake so ya mata. Sai dai yanayin da yake ciki na rashin ƙarfi ba zai ba shi damar yin hakan ba. Ya jima a cikin bayi duk da kiran da Zainab take kwaɗa masa bayan ta shigo, ganin bata gan shi ba, amma hakan bai sa ya ko ɗaga kanshi ba. Yana ta tunani da shi kansa in aka tsare shi ba zai ce ga dalilin tunanin ba. Ikon Allah, dama Baba Sani ƙarya yake yi wa Juwairiya mace ce mai nagarta da kamun kai. Haka kawai sai ya ji tsanar mutumin ya kama shi, har yana jin zai iya komai don ya taimaki rayuwarta. Ko da ya fito daga ɗakin bai ga Zainab ba, wacce ya tabbata ta gaji da zaman jiran shi, ƙila ita ma tana bayi ta yi wanka. Sallah ya yi da sauri don yau ne karon farko da ya rasa jam'i. Lokacin ya wuce, gani yake yau gari ya yi saurin wayewa. Hubbina oyoyo, zuciyata ta yi kewarka da gangar jiki. Ta faɗa lokacin da ta buɗe ƙofa, duk da cikin tsoro take amma sai ta daure ta kau da tsoronta ta furta hakan. Don ita a shirye take ko ma me zai faru ya faru in dai akan fita ne, saboda ta ji daɗin fitar sosai. Wani irin mummunan kallo ya watsa mata wanda ya sa ta firgita ta tsaya tare da fasa rungume shin da ta yi. AM da yake a zuciye da ita ya miƙe tare da fasa shafa addu'ar, ya gaura mata mari, ji kake kaw. Banza mara mutunci, ni za ki maida ɗan tasha? Ki tafi wata ƙasa ba tare da sani na ba, ki dawo kina min wani oyoyo ko? To wallahi sai dai ki zaɓa, ko ni ko fita zuwa waje. Zainab ta saka kuka iya ƙarfinta kamar yadda ta san ya tsani kuka. Tare da watsi da kayan shafar shi da suke jere a madubi ta ce, "Ai wallahi ka mari aurenka, ba sai na zaɓa ba. Dama na sha gaya maka duk ranar da ka ƙara mari na sai na bar maka gidanka. Don kawai na fita zuwa waje saboda baka waye ba za ka mare ni? Da ka zo neman aure na da kai bincike ba a gaya maka momi na tana fita zuwa waje saro kaya ba? Ai kai ma ka san dole ne sana'ar ta, kuma in baka manta ba har jari Daddy ya bani lokacin da za a kawo ni gidanka." Da takaici ya kalle ta ganin ɓarnar da ta yi mishi, ya matsa kusa da ita daidai lokacin da ta ruga za ta fita. Don ganin yanayinsa ta san dukan ta zai yi, amma sai ya nasarar kamo ta. Ya riƙe ta kamar zai ɓalla ta. "Zainab, bacin son ki da nake yi da rabuwa zan yi da ke saboda ba ki da tarbiyya. Ni kaina na yi kuskure da ban yi bincike ba saboda mun ga Daddy na na tare da mahaifinki. Ashe 'yar mace na auro. To bari ki ji, wallahi ba zan zauna da ke a haka ba, maza ki fice min daga gida, mara mutunci kawai." Ya ce zuciyarsa na tafasa kamar za ta fito. Ya sake ta cikin rashin tsoro ta tsaya ta kuma kau da duk tsoron da take ji nasa, tuna huɗubar da yayyinta suka yi mata cewa su ma duk sai da suka sha artabu da mazajensu sannan suka haƙura suka bar su. "Na gode da cin mutuncin da kake yi ma uwata, amma ka sani yadda baka daraja mahaifiyata ba, ni babu wani haka ni ma babu wani banza da zan daraja. Kuma Daddy na zan kira na gaya mishi duka na kake yi, mugu azzalumi mai dukan mace." Ta ce tana kuka da ƙarfinta. Wani marin ya kawo mata yana faɗin, "Oh, haka kika ce, to bari na ƙara miki sai ki ji daɗin faɗi. Kashe ki na yi. Kuma yanzun za ki bar min gidana, ba sai an jima ba, ki je can ki samu shashasha irin ki ki aura. Amma ni ba zan bar mace mafi soyuwa a gare ni tana cuɗanya da wasu mazan ba. Ke ko kishin kanki ma ba kya yi?" Katse shi dai tana faɗin, "Babu inda za ni wallahi, ai na san ɓaɓatun banza kake yi, amma ba za ka iya rabuwa da ni ba." AM ya zaro belt ɗin shi yana kallon ta ya ce, "Tun da haka kika ce, zan nuna miki halina, baki san wane ne ni ba, amma sai kin tafi gidanku. In ya so in iyayenki suna son ki yi zaman auren su hana ki, tunda ni kin raina ni." Zainab ta yi mamaki sosai ganin duk abin da za ta yi mishi ta yi, amma ya kafe kan dole sai ta tafi. Hankalinta ya tashi sosai domin in har ta tafi ‘yan uwanta za su dinga mata dariyar ashe dama ba ta fi ƙarfin mijinta ba. Sai dabara ta faɗo mata lokacin da ya janyo mata akwatinta ya tura mata. Ta ɗauki waya za ta kira dadinta sai ta canza shawara. Ta kira daddyn AM, ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, AM zai kashe ni da duka, mun samu saɓani na kuma ba shi haƙuri amma kuma ya ƙi, duka na yake yi sosai, don Allah Daddy ka zo ka taimake ni. Ga shi nan da belt ya nufo ni." Ta ce tare da saka sabon kuka ta saki ƙara ganin AM ya yo kanta. Don ko kaɗan bai yi tunanin Daddy za ta kira ba.
Ba ki da hankali ko? Mahaifina za ki kira, uban me yasa ba ki kira naki ba? Ya ce tare da doka wayar a ƙasa. Hankalin Daddy ya tashi matuƙar gaske jin wayar ta mutu, wanda ya zargi AM ya karɓe wayar. Sai ya shiga Safa da Marwa don ya san halin ɗan nashi, ba shi da haƙuri sam. Har ya danna lambar ainihin mahaifinsa da nufin ya kira sa, sai kuma ya fasa ya kira lambar AM wacce ta yi ta ringing bai ɗaga ba duk da yana kallon wayar. A karo na ba adadi AM ya ɗauki wayar tare da kanka ta a kunnensa, cikin fushi ya ce, "Hello Daddy." "Abdulrahman, baka da hankali ko? ‘Yar mutane kake duka? Wa ya ce maka ana dukan mace? In ka saba mata da haka kafiya za ta dinga ma. Ita mace ai ‘yar lallashi ce. Ka taɓa ganin wani ya duki matarsa a cikinmu? Irin tarbiyyar da na baka kenan?" Daddy ya tambaye sa cikin zafi ba tare da ya tsaya jin mai zai ce ba. "Wallahi Zainab ta raina ni. Ni na san halin da take mani. Daddy, wata ƙasa fa ta tsallake ta tafi saro kaya har zuwa Dubai bayan na hana ta. Shin Daddy, na gaza ɗaukar ɗawainiyarta ne?" Shi ma ya furta cikin ɓacin rai da kuma murya mai sauti don ya manta da Daddy yake magana. Daddy ya ji maganar wani iri, tabbas ya ji bata kyauta ba, amma shi AM har yau ya kasa gane wace irin mace yake aure kuma 'yar waye. Jin Daddy bai ce komai ba sai ya kwafa ya ce, "Na rantse dole ta bar min gidana tunda ba ta da tarbiyya. Ni ba zan yarda ta maida ni namijinta ce ba." Ya ce yana huci don Zainab ta ba shi haushi matuƙar gaske. Shi ya sa dama ya ɗauki alƙawarin in ta dawo ba za su kwashe da daɗi ba. Sai ta gane shi baya ɗaukar raini, shi ya sa ya ɓoye santa a wani guri na zuciyarsa don kar ya hana shi ɗaukar mataki. "Abdulrahman, dama ka auri 'yar abokina ne saboda ka tozarta ni, ka nuna ban isa da kai ba, saboda ba ni na haife ka ba ko? Kana son ka tada min da tabon ba na haihuwa ko?" Daddy ya faɗa a raunane wanda hankalin AM ya tashi da jin abin da ya faɗa. Dan ji ya kamar kuka yake yi, "No Daddy, don Allah kar ka ce haka, wallahi kai ɗin ka fi mahaifina. Don zan iya bijire masa amma ban da maganarka, ka yafe min." Ya ce hankalinsa a tashe yana mata mugun kallo saboda yau ne rana na farko da Daddy ya yi mishi irin wannan maganar. "To ina baka haƙuri, tabbas bata kyauta ba, kar ka ƙara dukan matarka ta sunna. Yanzun ga ni nan zuwa gidan zan yi mata faɗa kuma dole ta daina tunda ba ka so. Ai kai kake da iko." Daddy ya ce masa cikin muryar taushi da lallashi yana son ya kwantar da hankalinsa. Ya san zai iya yin ɓatatta, to sai ka zo. Ya kashe wayar yana huci kamar mesa, daga ƙarshe ficewa ya a ɗakin ya bar ta ya koma farfajiyar gidan yana jiran Daddy. Dan har yanzu bai huce ba, dole Zainab ta zaɓi ɗaya, duk da ya san barazana kawai yake mata amma ba zai iya rabuwa da ita ba. Zainab kuwa bayan fitarsa ta yi tsaki tare da saka makulli a ɗakin tana shafa kuncinta da ya sha mari. Ta ɗauki wayarta da ya fasa ta ce, "Wahalalle kawai. Ka gama jarabarka sai ka siya min wata wayar kuma ba zan fasa sana'ata ba. Ƙarshe da zarar na samu lokaci wata ƙasar zan koma. Sai dai in hauka za ka yi ka yi." Yana tsaye a farfajiyar gidan ya ji hon wanda ya tabbatar da Daddy ne ya zo. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shigo. Da sauri AM ya ruga kamar wani ƙaramin yaro ya faɗa jikin Daddy yana magana kamar zai yi kuka. Dariya ya shafa bayan shi suka shiga ciki. Faɗa sosai Daddy ya yi ma Zainab wacce ta ɗauke shi a matsayin son kai kuma ya tursasa mata ta ba AM haƙuri, sannan kar ya ƙara jin ta fita ko unguwa ba wata ƙasa ba in dai ba da izininsa ba. Ya kuma ƙara da cewa tun da AM baya so ta daina zuwa, in ya so ko shi zai iya mata oda. A kasale ta miƙe tana ganin kamar son kai Daddy ya mata, amma ta rantse ko sama da ƙasa za ta haɗe ba wanda ya isa ya hana ta fita waje. Don har ta fara saka kanta a cikin matan da za a fara ƙirgawa suna da kuɗi a cikin Najeriya, so ba wani ƙwaro da zai hana ta fita. Amma a fili sai ta ƙara sakin kuka ta ce, "Na yi nadama kuma na ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura. Shi kenan Daddy, ya wuce, amma kar ta ƙara." Ya faɗa cikin ɓacin rai sannan ya miƙe ganin Daddy ya miƙe. "Okay. Allah ya kyauta, ku yi haƙuri, dama aure ɗan haƙuri ne, ni zan tafi." AM ya shafa kanshi yana murmushi ya ce, "Daddy ya zo gidan son amma ko ruwa ba a ba shi ba. Ka yi haƙuri Daddy, ni kaina haƙuri nake da 'yar taku, komai ba ta iya ba sai shegen yawon tsiya da raina miji. Allah Daddy, ko ruwan zafi ban taɓa sha ba wanda Zainab ta dafa. Hasali ma cewa ta yi ba ta iya ba, shi yasa nake tunanin ta rako mata ne kawai." Daddy ya saki dariya yana faɗin daidai lokacin da ya nufi ƙofa, "A'a.
Wannan to magana ake yada min, ba haƙuri ake bani ba. Amma kuma a haka ka ga 'yar tamu ka ce in baka ita. In ba ita ba kuma sai rijiya. Tsaki ya yana hararta ya ce, "Shigo shigo ciki, shigo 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 aka yi min. Ban san halinta ba na bata amanar zuciyata." Zainab kuma maida mishi da hararar da yake mata ta ce, "Ba wani nan, wahala ce na ce ba zan yi ba. Ai ko addini bai ce dole sai na yi ba. Kuma yanzu ai baka da matsalar abinci tun daga Juwairiya nan mai aiki." AM ya watsa mata wani kallo wanda shi ya san ma'anarsa jin ta ambaci Juwairiya. Ganin Daddy zai fice sai Zainab ta ce, "Daddy, bari na kiran Juwairiya ta kawo maka abinci. Na san yanzu haka tana kicin kuma za ka yaba don tana da zaƙin hannu." Wani irin tashin hankali AM ya ji ganin ta nufi kicin ɗin, har yana da na sanin maganar da ya yi. Ga shi ƙilu zai jawo mishi bau. Ya buɗe baki da nufin ya yi maganar da bai san me bakinsa zai ce ba sai ya ji Daddy ya ce, "Kar ki dami ‘yata. Kin san ba na karyawa sai 11, bari na tafi. Allah ya yi muku albarka. Kuma don Allah ku dinga haƙuri da junanku." Sai ta dawo ta fasa tana murmushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.